Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Alhamis 21 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 9 ga watan 4, miladiya ta 2026. Ci gaban karatu wannan littafin namu na Umdatul Ahkam, wanda yake gudana a wannan masallacin na masallacin Uthman bin Affan da ke wannan shiya ta Yattaya a wannan garin namu na Illela, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi hadithi na 23. Darasi kuma a cikin wannan littafin shine darasi na shidda, wanda za mu tashi babi babul mashi alal khuffai, babi da zai mana bayani game da yin shawa akan huffi. A wannan babi za a ambata mana wani abu na dalilai waɗanda ke ɗauke da shar'ancin yin shawa akan huffi, saboda shawa a kansu zai zamanto canji ga wanki ga ƙafafu. Shawar huffi tsarki ne na shari'a wanda malamai sun yi ijma'i akan wannan, cewa ya halatta a yi shawa akan huffi, saboda an samu hadisai waɗanda sun kai haddi na attawatur, nassuka na shari'a ingantattu waɗanda ke tabbatar da cewa ya halatta a yi shawa akan huffi. Takalmi ne daidai wannan lokacin na hwata, waɗanda idan aka sanya suna ruhi har zuwa idanun sau, wanda a yanzu sai dai a yi ƙiyasi da safa, wanda za mu ji shin ya halatta a yi shawa a kan safa ko kuma bai halatta ba. Sannan wace safa ce ake shawa a kanta, wace safa ce wadda bai halatta a yi shawa a kanta ba. عن المغيرة بن شعبة قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فأهويت لأنزع خفيه، فقال: دعهما، فإني أدخلتهما طاهرتين، فمسح عليهما. Daga Mugira ɗan Shu'ba, Allah yarda da shi, yake cewa: kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi safarin, a halin tahiya. Fa ahawaitu, sai ni miƙa hannayena, li'anzi a khuffaihi, dan in cire ma Annabi sallallahu alaihi wasallam khuffin shi. Faƙala, sai Annabi yake cewa: da'huma, bar su, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, domin ni na sanya su suna masu tsarki. Famasaha alaihima, sai Annabi ya shafa akan khuffin shi. Mugira bin Shu'ba yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ahadi asfarihi, a ɗaya daga cikin tahiyoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Falamma shara'a Annabi sallallahu alaihi wasallam fil wudu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga a cikin arwalla, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke huskar shi, ya wanke hannayen shi, ya shahe kan shi. Daidai wannan lokacin, ahwa al-Mughira, sai Mughira ya miƙa hannaye ne, ila khuffai Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga khuffin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Liyanzi'ahuma, dan ya cire ma annabi khufin, don annabi ya wanke kafafun shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mai: da'ahuma, bar su, kada ka cire su, fa inni adkhaltuhuma, domin ni na sanya ƙafafuna a cikin waɗannan huffin suna masu tsarki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa sama huffin shi. Daga wannan hadithin yana nuna da za ka yi arwala a yanzu da aka yi magariba, ka wanke ƙafafunka, sai ka sanya safarka ko kuma huffi. To yanzu idan za a yi isha'i za ka sake arwala, ba sai ka cire mi ba, huffin ba, sai ka yi shafa a kansu. Amma in sadda ka sa safar ba ka da arwalla, to idan za ka yi arwalla wajibi ne sai ka cire safar, ka wanke ƙafafu, sannan ka sanya wannan safa ɗin. Daga baya sai ka yi mi, in za ka sake arwalla yanzu shari'a ta baka dama sai ka yi shafa a kai. Malamai sun yi ijma'i akan cewa ya halatta a yi shafa akan khuffi. Wa amma shi'a fa hum alladhina khalafu al-ijma'. Su kan shi'a sun saba ma ijma'i na malamai. Malamai sun yi ijma'i akan cewa ana shafar ƙafafu ne in an sanya ne khuffi. Kenan idan babu khuffi, abin da an wajibi a wanke mi, a wanke ƙafafu. Su shi'a sun saba akan ijma'i na malamai na cewa su za a yi shafa a yi mi akan ƙafafu. Mutamassikin, suna masu riƙo, bi qira'atil jarri wa arjulikum, cewa ku shahi ƙafafunku, wamsahu bi ru'usikum, sun ga ce ni wa arjulikum. Da haka suka ce su ma ƙafafu za a yi shafa a kansu. Amma wannan shazzatu shi'a, su shi'a sun zamanto shazi, sun handare gehe fi inkarin mas'alal khuffaini. Su suna ganin ma ba a shafa akan mi, akan khuffi. A taƙaice wannan hadisin yana karantar da mu shar'ancin yin shafa akan khuffi inda alwudu, lokacin da mutum zai yi arwalla. Wannan shafar kuma idan za a yi shafa, za a shafa ne sama ba ƙasa ba. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa law kana dinu bir ra'ayi, inda addini da ra'ayi ake yin shi, ya ce lakana asfal al-khuffi, da ya kasance ƙasan khuffi aula bil mashi min a'lahu, shi ya cancanta a shafa fiye da a ce an shahi sama. Dan a takawa ne ƙasa ke taka wani abu mi ba sama ba. Amma ba ra'ayi ba ne, ita shari'a qala Allah qala Rasulullah ce. Da haka annabi ya shahi sama, da haka abin da a shari'a a shahi sama. Wannan hadisin yana karantar da mu ya halatta kenan ayan malamai da masu falala hidima. Ya halatta wanda yake malami ne kai mishi hidima, ya halatta wanda yake mai falala kai mai hidima. Mughiratu bin Shu'ba da annabi ya zo wajen arwala, annabi ya shafi kanshi, sai ya gabar shi ma annabi wata hidima ya hutar da annabi, ba sai annabi ya yi aikin cire kufi da mi ba da kanshi ba. Da haka sai ya miƙa hannaye ne don ya cire ma annabi sallallahu alaihi wasallam khufin. Da haka sai annabi ya ce bar su, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, domin ni na sanya ƙafafuna suna masu tsarki. Da haka ya halatta kenan a yi hidima ga wanda yake malami ko masu falala. Hadisi na gaba, an Hudhaifah bin al-Yaman qala kuntu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya, idh Hudhaifa bin al-Yaman fa bala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya je hitsari.
Ba annabi ya zo, annabi ya yi arwala, wa masaha ala khuffaihi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shafa akan khuffin shi. Wannan hadithin ya zo a Bukhari da Muslim daga Huzaifa yake cewa yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya tahi gehe, annabi ya biya buƙatar shi. Bayan annabi ya zo, annabi ya ce ya zo mai da abin arwalla. Bayan ya zo ma annabi da abin arwalla, ce fada na wutu minhu, sai ni zauna kusa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ni zai daidai doga-doga annabi, kafafun annabi, sai ni zauna. Fatawadda'a, annabi yayi arwalla. Zada Muslim fa masaha ala khufaihi. Huzaifa ya ce sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shawa a kufin shi. Wannan ya zo da ruwayar mukhtasira, ruwaya ce ya zo da ta mi guntattar ruwaya. Huzaifa anan yana bayyana muna cewa yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗaya daga cikin tahiyoyin annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya je hitsari, ya yi arwala, ya yi shafa akan kofin shi. A wannan hadisin shi ma za mu tafi cewa mashru'iyyatul mas'i ala al-khuffayn fi safar, cewa kenan idan mutum yana halin tahiya ya halatta ya shafa akan kofin shi, wanda ya tabbata a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rangwame ga matahiyi ya yi shafa a kan kofin shi tsawon kwana 3, haka ya yi shafa a kan rawanin shi tsawon kwana 3. Shi kuma wanda yake zaune a gida an yi mai rangwame ya yi shafa a kan kofin shi awa 24, kenan yini ɗaya da dare ɗaya an yi mai rangwame, ya halatta. Almasu alal khuffaini ba'da al-wudu' min al-bawl, cewa kenan ya halatta mutum ya yi shafa kan kofi idan ya je a wajen arwalla bayan ya yi fitsari, saboda ya tabbata cewa annabi ya shafa a kai, sai da annabi ya zo ya yi fitsari, annabi ya zo ya yi kuma ya shafa a kai. Kenan ana shafa a kan kofi min kulli hadathin asghar, a kowane hadathi ƙarami. Amma hadathi babba fa, almujibu lil ghusl, wanda yake wajabtar da yin wanka, kal janabati, kamar janaba ta sami mutum, fala yakfi fihi al masu al khuffain. To nan kan shawa akan khuffi baya yi, shawa akan rawani bai yi, balla budda min iktisal, wajibi ne sai ya yi, sai ya wanke wannan wurin, ma'ana kenan sai ya cire ni khuffi. Cewa annabi ya yi rangwame ga matahiyi kwana 3, sai ce lakin min gha'itin, sai dan mutum ya yi kashi ko ya yi hitsari ko ya yi kwana, cewa kawai ya ce a ruwa ya shafa a kofin shi, illa min janabati, sai in janaba ta sami mutum. Idan janaba ce to wajibi ne mutum ya yi, ya cire wannan kofin da wanke kafafun shi. Amma idan kana almasu ya yadurruha, in kuma shafar za ta cutar da mutum, tun da wajibi ne mutum ya shafa a kofin shi ko kuma ya shafa a kan rawanin shi. Amma in janaba ce, ce ba ma sai ya wanke wannan wuri. Amma jabira ko ya same ki sai ya mishi bandejin, to idan ya taho in hadasi da hadasi ƙarami da hadasi babba, duk wannan wurin shafa kawai zai yi. Amma idan kana almasu yadurruha, in kuma idan mutum ya shafa zai cutu ko yana jin cutuwa, to ba zai shafa ba, wa ya tayammamu anha, sai ya taimama kawai. Lakin ma'a ghusl sa'ir al-a'dha'i sahiha, yanzu janaba ta same ka, sannan kuma kana da miki wurin, idan ka samu ruwa akwai matsala, to sai ka wanke inda Allah ya lau, inda baya da lafiya sai ka yi shafa a kai. In kuma akwai cuta, in ka ce ka shafa ma wannan wurin ruwa akwai matsala, to sai ka yi ma wurin kawai taimama. Ka ce malamai suka ce sai ya kawai ka wuce. In Ma taɓin wannan wurin akwai matsala, yanzu an baka dama ka tsallake wannan wurin saboda kada ka kai kanka zuwa ga abin da yake halaka. Malamai sun yi maganganu game da shawa akan hufi ko kuma safa, cewa wani hufi ne ake yi ko kuma safa ce ake yin shawa a kanta. Malamai gaba ɗaya, almazahib arba'a, sun da akan halaccin yin shawa akan hufi saboda hadisai tawaturai da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar yake cewa dukkanin malaman hadisi sun yi to karara, sun yi bayani bi annal masah al-khuffain, cewa shawa akan khuffi mutawatirun an Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai ne mutawatirai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Almal masu ala al-jawrabain, amma shawa akan safa, fa huwa jaizun indahum, halatta ya halatta a wajen waɗannan malaman guda huɗu gaba ɗaya, ala khilafin bainahum fi shurut. Amma a wajen sharaɗi na shawa akan safa, waɗannan malaman guda huɗu sun yi saɓani, amma duk sun kan cewa ya halatta a yi shawa akan hufi ko kuma a yi shawa akan safa, amma akwai sharuɗa. To a sharaɗin safa, shawa akan hufi ko kuma safa na malamai sun kai saɓani. Amma al-ahnaf, su Hanafiya, fa yajuzu indahum al-mas'u ala al-jawrabayn, a wajen su ya halatta ya shawa akan safa, amma in safan nan ƙasanta akwai fata, samanta akwai fata. Suka ce sai in safa ƙasanta akwai fata, samanta akwai fata, sannan ya halatta ya shafa a kanta. Suka ce ko kuma safan ya zamanto ana iya tahiya da ita ko da babu takalmi, yanzu kana iya tahiya da ita. To in safar haka take, suka ce ya halatta a yi shafa a kanta bila khilafin indahum. Su Hanafiya babu saɓani a wajen su, in dai safan nan samanta da kasanta akwai fata, ko ana iya tafiya da ita ba tare da an sa takalmi ba, suka ce to ya halatta ittifaqan. Wa amma ghairu, amma wadda ba ta da fata sama, ba ta da fata ƙasa, ko kuma ba a iya tafiya da ita ko da babu takalmi, fa fi jawaz al-mashi alayhima, to game da halaccin shafa akan khilafun bainal Imam, na an samu saɓani tsakanin Abu Hanifa da ɗaliban shi. Abubakar Al-Kasani yake cewa wa amal mashu ala al-jawrabain, yin shafa a kan safa, in safan nan ta kasance tana da fata sama, tana da fata ƙasa, ko ana iya tafiya da ita, ya ce to ya halatta mutum ya shafa a kan ta, babu saɓani. Wa lam yakuna, in har ba su kasance suna da fata ba, ko kuma ba ya tafiya da su, fa in kana da daqiqaini, in safan nan ta kasance mara kauri ce, wadda yanzu wannan safar ga fatan mutum na ana gani a cikinta, ba ta da kauri, ya ce la yajuzu al-masu alayhima, baya halatta a yi shafa akan su ijma', dukkanin sun yi ijma'i akan haka, cewa in dai safa ita ce ana ganin fatan mutum a ƙarshen ta, yanzu bai halatta ya shafa a kanta ba. Cewa in kana thaqinaini, in kuma sun kasance suna da kauri, ma'ana ko da safa tana da kauri, in dai ba ta da fata, la yajuzu inda Abi Hanifa, a wajen Abi Hanifa bai halatta a shafa akan ta ba. Wa inda Abi Yusuf wa Muhammad yajuz. A wajen Abi Yusuf da Muhammad sun ce in dai safar tana da kauri, yanzu ya halatta a yi shafa a kanta. Wa ruwiya Abi Hanifata annahu raja'a ila qawliha fi akhir umrihi. Amma a ƙarshen ƙarshen rayuwar Abi Hanifa an rawaito cewa ya koma zuwa ga wannan ra'ayin na Abi Yusuf da Muhammad ba in dai safa da kauri, to yanzu ya halatta a yi shafa a kanta. Amma Malikiyya, amma Malikiyya fa yajuzu indahum, ya halatta a wajen su a yi shafa a kan safa bi shartin, su ma da sharadin safar nan ta kasance tana da fata, min zahiri wal batini, saman da da kasanta. قال خليل بن إسحاق المالكي في مختصره, ya ce an yi rangwame ga namiji da mace a halin tafiya ne ko a zaman gida, ya halatta ya shafa a kan safa, amma wadda adda fata samanta da kuma fata kasanta. Muhammad bin Muhammad Salim Ash-Shaykhi ya ke cewa ya halatta ga namiji da mace su yi shafa a kan safa a wajen arwalla. Wannan safar an yi ta ne da auduga ko kuma abin da ake yin safa da shi, kamar yanzu roba da ake cewa shi ne kitan aw ghairihi. Ya ce ya halatta ya shafa a kansu. Ya ce bi sharaɗin, shi ma da sharaɗin an yi kuna wannan safar ta kasance an sa mata fata samanta kuma an sanya mata fata ƙasanta. Kenan sharaɗi ne game da shafa a kan safa a sanya mata fata samanta da kuma ƙasanta. Haka Salim Shinqiti ya tafi. Wa amma Shafi'iyya, su kuma Shafi'iyya, fa yajuzu al-mashu indahum, shafa a wajen su ya halatta alal jawrabaini, akan safa, bi shartin, da sharadin an yakuna safiqaini, ya zaman safar nan mai kauri ce wanda ana iya tafiya da ita ko da babu takalmi. Hakiya zalik, an haka wannan daga Shirazi yake cewa wa illa bisa jawraban, idan mutum ya sanya safa, jaza al-mashu alayhi, ya halatta ya shafa akan wannan safar bi shartaini, da sharuɗa guda biyu. Ya ce na farko, safar nan an yakuna safiqan, safar nan ta kasance mai kauri ko tana ɗahewa a jikin mutum, ma'ana ba safar da za ka sa ta yi mani ba ta yi yawa, kana ɗagawa tana fitowa daga ƙafarka. Wasani an yakuna muna'alan, safar da ya kasance ana iya tafiya da ita ko da babu takalmi. Ya ce fa in ikhtalla ahadu shartaini, idan an rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan guda biyu, ya ce bai halatta ya shafa a kan safa ba. Lakin taqabul Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya biyo bayan shi, ya ce abin da daidai, ya ce anna tan'il laysa shartan, cewa wai sai in kana iya tafiya da safar, ya ce ba sharadi ba ne. Wa inna ma shartu, abin da a sharadi, an yakuna safiqaini, safar ne ya kasance ta ɗahe ga kafarka, ma'ana ba ta yi ma yawa ba, ba kana tafiya da ƙafafunka suna hita ba, yumkinu, wanda tana iya yiwa ka iya tafiya da ita. Ya ce wannan shi ne sharaɗi, ba wai sai in tana da kaurin da kana iya tafiya da ita ba. Faƙala, ce wa qala al-qadi, alƙali Abu Tabib yake cewa La yajuzu, baya halatta al-masu al-jawrab, yin shafa akan safa, sai in safan nan tana rufe ma inda yake wuri ne na farilla. Kenan har idanun sau wannan safa tana ne tana rufe maka. Yake cewa sannan safa da aka ce sai in ta kasance mujalladai alqadamai, tsawon wannan fatar tana rufe ma duga duga kenan, ƙasa akwai fata, sama akwai fata, ce laysa bi shartin, wannan ba sharadi ne. Wa inna ma zakara Shafi'i radiyallahu anhu, Imam Shafi'i ya ambaci wannan ne li'anna al-ghaliba, domin mafi rinjaye, anna al-jawraba, irin wannan jawrab, safar da ake cewa bai yiwa na ce koyo shi mutum ya kama tafiya da ita. Da haka sai ce to akwai sharadi sai in safar nan ta kasance ƙasan ta akwai hwata, saman ta akwai hwata. Amma al-Hanabila, amma Hanabila, Abu Hanifa radiyallahu anhu, fa yajuzu, ya halatta ce a yi shawa akan safa, wannan safar kuma ta kasance as-safiqaini, safa nan tana da kauri kuma tana rage ma ga kafafu. Sai idan safa tana da kauri kuma ba ka tahiyya safa tana ya halatta ya shawa a kanta. Ibn Qudama yake cewa yana mai sharhi, ya ce wa kadhalika al-jawrab, haka safa wadda take dagewa kafar mutum, allazi la yasqutu idza ma fihi, wadda ba ta faruwa idan mutum ya tafiya da ita, ya to ya halatta a shafa a kanta. Qala Ibn Qudama, Ibn Qudama yake cewa ya halatta a shafa a kan safa bi shartaini, da sharuɗa guda biyu, allazaini zakarnahuma, waɗanda mun ka ambata kufi, game da kufi, shine ya zamanto suna da ɗagewa kafar mutum. Na biyu kuma ya zamanto mutum na iya tahiya da ita. Ya ce wannan shine zahirin magana. Imam Ahmad yake cewa ya halatta ya shafa akan safa, ya ce fala basa, babu laifi game da haka. Dukkanin malamai sun yi ittifaqi. An ruwaito halaccin shafa akan safa an tis'atin min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daga mutum tara daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko akwai Ali, akwai Ammar, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Anas, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Barra, akwai Bilal wa bin Abi Aufa wa Sahal bin Sa'd. Duk sun ta kan cewa ya halatta a yi shafa akan safa. Wa bi qala Ata wal Hasan wa Sa'id ibn al-Musayyib wal Nakhai wa Sa'id bin Jubayr wal A'mash wa Thawri wal Hasan bin Salih wa Ibn al-Mubarak wa Ishaq wa Yaqub wa Muhammad. Duk sun ta kan cewa ya halatta a yi shafa akan safa. Walana kuma ya tabbata gare mu ma rawal Mughira bin Shu'ba, abin da Mughira na Shu'ba ya ruwaito a wata ruwaya ba wannan da aka gaban mu ba, cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam masaha ala jawrabaini, cewa annabi ya shafa akan mi, akan safa. Malaka hadha hadithun hasanun sahihun kama qala Tirmidhi, wa hadha yadullu, wannan yana nuni akan cewa ya halatta kina a yi shafa akan mi, akan safa. Daga malamai wasu suka ce mustahabi ne, ana iya yin shafa, ya halatta a yi shafa akan mi, akan kofi, saboda sahabbai, Allah ya yarda da su, masahu alal jawari, sun yi shafa akan mi, akan jawarab, akan safa. To da wannan idan muka yi Malikiyya, in mun ɗauki Malikiyya, To galibi gaskiya wannan safar tamu, in Malikiya zan ba a shafa a kanta. Wannan safa da aka ɗiba yanzu, to ba a shafa a kanta, saboda safa ce ya mi ya sirri wanda ta kasa, amma ana ganin mi ƙafafunka. Kuma da za ka ɗibi ruwa yanzu kana zubawa da ina sun kai da ƙafarka sun kai. Da haka ra'ayi na Malikiya ba a yi, sai yan safan nan tana da mi, tana da kauri. Da akwai safa mai kauri wanda kana iya tahiya da ita ko da baka sani ba takalmi ba. Yanzu ya halatta ka yi shafa a kai. In kuma wanda zahirin hadisin cewa shafa a kan safa ko kuma akan hufi, kenan ita ma wannan safa ta halatta yin a yi shafa a kanta, amma da sharaɗin sanda sa safa kana da arwala. To in za ka sake wata arwala ne za ka yi shafa a kanta. In sanda ka sa ta baka da arwala, to in za ka arwala sai ka yi, sai ka cire. In ka wanke ƙafafunka sannan ka sa. Sai na gaba, wajen wanke ƙafafun in akwai safa, in ka ce ka ɗebe, ka ɗebe ƙafar dama ko sai ka wanke, sai ka sa safa, sannan sai ka ɗebe ta hagu ka wanke ka sa safa, kuma ba ta yi ba. Abin sai ka zaka cire da safar gaba ɗaya. In ka cire gaba ɗaya, sai ka gama wanke ƙafafunka, sannan ka ɗauko ta dama ka yi ka sa, sannan ka ɗauko ta hagu ka yi ka sa, sannan in an jima ya halatta ka shafa a kai. Daga sai mun yi ƙoƙari mun yi mun kiyaye wannan. Allah dai kawai mun tashi da muka ga tunda an ce mana za mu yi shawa akan safa, shi kenan na yi wanka na sa safa ta, in zan Allah kawai ƙafafu na ba su da kawai sai in shafa a kai. To kai ba sunan wanda ka yi alwala ba, ka bar wanda yake farilla ne kai sallah ba warwa Allah da ni da wannan sallah ta da haka sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani game abin da ya shafi shafa a kofi. Sai babi na gaba wanda ce babu fil mazi wa ghairihi. Babu sai muna bayani game da hukuncin mazi wa ghairihi, da wani hukunci wanda yake ba na mazi ba. Shin mazi najasa ne kuma ba najasa ba ne? Shin mazi yana walwala alwala ko baya walwale alwala? To wannan bayani shi a bayanin da zai mana game abin da ya shafi hukunci na mazi. To menene mazi? Huwa al-ma'u ko kuma huwa sa'ilu alladhi yakhruju min al-dhakar, shine abin da yake gangarowa, abin da yake hitowa daga al'auran mutum lokacin sha'awa. Wa yakhruju bila daf'in, shi mazi yana hitowa ba tare da tunkuɗowa ba, sabanin shi da mi da mani. Allah ya ce khuliqa min ma'in dafiqin, shi mani kenan. Amma shi mazi yana hitowa bila daf'in, ba tare da tunkuɗowa ba, wala ladha, ba tare da jin daɗi ba. Ma'un abyadun raqiqun, ruwa ne warari mara kauri. Wa yaqubuhu futurun, sannan hitowar mazi mutuwar jiki ba biyuwa bayan shi, sabanin mani. Duk lokacin da mani ya fita, to mutuwar jiki za ta biyo bayan shi, amma shi mazi fa babu wannan. Wa qad kai mutum ma san da yake ba hitowa ba, sai dai kawai mutum ya ji sanyin shi kawai. Wa yakunu zalika, kuma wannan yana kasancewa da rajul wal mar'a, mace tana maziyi kamar yadda namiji yake maziyi, duk hukunci guda ne. Haka likitoci suka yi bayani cewa innahu yakhruju min majral bawli, inda fitsari yake hita Na hitsari na mahitar ne mazi. Wal muradu huna bayan ahkamihi min haythu an-najasati wa naqd al-wudu. Amma abin da ya samu ya kammala shi a wannan babi na Allah da ya mana bayani akan hukumce hukumcen maziyin ta hanyar kasantuwar shi najasa da kuma walwalewar mi alwala. Wa fi babi iddatu min ahadith. A wannan babi akwai hadisan da mallan sai kawo mana ta ta'allaq, waɗanda suna da alaƙa bi naqdil wudu wa walwalewar alwala, amma kuma ba maziyi ba ne, ba maziyin walwale ta ba. Da aka sai mallan ya ce ba fil madhi wa ghairihi. Kenan akwai abin da ke walwala alwala bayan maziyi. Mallan sai kawo mana hadisan. An Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala: كنت رجلا مذاء فاستحييت أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم لمكان ابنته مني، فأمرت المقداد بن الأسود فسأله فقال: يغسل ذكره ويتوضأ. والبخاري: اغسل ذكرك وتوضأ. ولمسلم: توضأ وانضح فرجك. Wannan hadisin an samu shi daga Ali bin Abi Talib, ala kare da shi. Ali bin Abi Talib ya kuntu rajulan maza'an, na kasance mutum nake mai yawan mazi. Ya zo da shi ne ala wazni fa'al, shi ne ni maza'an, kenan mutum nake mai yawan mazi, kenan yana da rashin lafiya na mazi. Ya ce fasta aitu, sai na ji kunya da nauyin an asala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, lima kan ibnatihi minni, saboda matsayin ya Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajena. Ba wai kunya ta hana mai tambaya addini ba, ba ya bace wannan kunya. Kunya ta hana mai tambayar Annabi, yana aure da ni diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, surukin Annabi ne. Kenan ya halatta kai kunyar ni surukin ka zama to dan bushe tela gaban mi surukin ka, kenan ka ji nauyi. Ya ce fa amartu Miqdad ibn al-Aswad, sai na umarci Miqdad ibn al-Aswad cewa ya je ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene hukunci na. Fasa abu, sai Miqdad ya zai tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai Annabi ya ce: yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, ya wanke al'aurar shi, ya yi alwala. Kenan da mutum zai yi alwala sai mazi ya zo mishi, akwai alwala? A'a, yau sai ta yi ni ya yi alwala, ya yi tsarki, bayan ya yi tsarki sai zo ya yi arwala. A ruwayar Bukhari: igsil zakaraka, wanke al'aurarka, wa tawadda, sai ka yi arwala. A ruwayar Muslim: tawadda, yi arwala, wandah farjaka, ka wanke al'aurarka. A ruwayar Muslim miya Annabi ya ce mai: tawadda, je ka yi arwala, wandah farjaka, ka wanke al'aurarka, ma'ana yi arwala ke tsarki. Kenan arwala zai fara gabatarwa sannan ya tsarki. Ka tsarki za a fara gabatarwa. Ai ka san da an ce yi arwala ka yi tsarki, ka san tsarki ake fara gabatarwa gabanin aini gabanin a yi arwala. To sai Annabi ya ce ga yadda zai yi. Wannan hadisin yana ɗauke da ma'anoni kamar yadda Ali ya ambata mana cewa mutum ne mai rashin lahiya na maziyi, da haka ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya yi umarni na tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan matsalar da take damuwar shi. Da aka ce annabi ce mai yayi alwala. Saboda annabi ya ce alwala li kauni kharijan min ahadi sabilaini, saboda kasantuwar shi mazin ya hito daga ɗaya daga cikin hanyoyin nan guda biyu. Shi kuma abin da ya hito daga hanyoyin nan guda biyu ɗaya ne daga cikin abin da ke walwala alwala. Daga sai annabi ya ce yanzu ya ce ya tsarki, sai ya sake mi ya ce ya alwala. Malamai sun ƙara ma juna ilimi. To lokacin da mutum ya tafi wajen tsarki, shin bakin ina ya kamata a ce ya wanke? Tunda annabi ya ce mai igsil zakaraka, je ka wanke al'aurarka, to baki ina mutum zai wanke? Hanabila da wasu daga cikin Malikiya sun ce ala wujubi, akan wajibcin wanke al'aura gaba ɗaya, sai mutum ya wanke al'aurar shi gaba ɗaya. Mustadillina bi hadha alhadith, suka kawo dalili da wannan hadithin. Mallaki wa dhahaba jumhur, wa dhahaba jumhur, jumhurin malamai sun ce akan cewa wajibi ne mutum ya wanke bakin na inda maziyyin nan ya same shi. Li'anna al-mujib lil ghusl, domin abin da an wajabta mai lokacin da ya zo wajen wanka ko kuma wajen wankewa ya fa ya qasiru zai takaita akan bakin kiyan. A wannan jumhur na malamai cewa bakin mutum zai wanke bakin kan al'aurar shi. Mallaci amma wal qawlu al-awwal, magana ta farko arja ya jayi cewa kenan mutum sai ya wanke al'aurar shi gaba ɗaya. Wannan magana ita ce mafi rinjaye. Suka ce saboda annal madhi fihi shabahu min al-mani, a cikin mazi akwai kamanceceniya da mani ta hanyar sababin da ke sa su hito, kuma launin su yana kusa da kama da juna. Da suka ce dole ne sai mutum ya wanke al'aurar shi gaba ɗaya. Na biyu suka ce ai sha'awa ita ke kawo mani, haka ma sha'awa take kawo maziyi. Da suka ce wajibi ne sai mutum ya wanke al'aurar shi gaba ɗaya. Amma shi mani yana wajabtar da yin wanka, shi kuma maziyi yana wajabtar da yin tsarki. To shin maziyi najasa ne ko ba najasa ba ne? Maziyi najasa ne. Malamai sun taron cewa najasa ne, wajibi ne sai an wanke. Bayan mutum ya tsarki kuma inda ya taɓe ka wajibi ne sai ka wanke shi. Sannan maziyi annahu min nawaqidil wudu, yana cikin abubuwan da ke walwale alwala. Hadisi ya nuna mana wujubu ghusl zakar, wajibcin wanke al'aura. Ya zo a wannan hadisi cewa wa ghusl al-unthayaini, bayan mutum ya wanke al'aurar shi kuma sai ya wanke marinan shi. Annahu la yujibu ghusl al-badani, shi hitar mazi ba wajabta da wanke jiki da janabati kamar janaba huwa ijma'un, wannan kuma ijma'i ne na malamai. Annahu la yakfi, baya isarwa fi izalatil madhi, game da gusar da mazi, al-istijmaru bil hijara, kace mazi ya hito ba sai ka sa duci ka shahi ba. Fitsari, idan kai fitsari ya halatta kai ne kai tsarki da dutse ko bai halatta ba? Ya halatta. Idan kai gashi ya halatta kai tsarki da dutse ko kai. Amma shi mazi fa, mallaci bala budda min al-ma, ba makawa sai mutum ya sami ruwa. Shi ba kamar ni ba ne, ba kamar fitsari ba ne, ba kamar kashi ba ne. Wannan shine takaitaccen abin da za mu cinda a cikin wannan hadisi. Na'am. Bari mu sa hadisi guda biyu.
Sai hadisi na gaba, عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنه شكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم الرجل يخيل إليه أنه يجد شيئا في الصلاة، فقال: لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. عباد بن تميم daga Abdullah bin Zaid bin Asim al-Mazini yake cewa shukiya, an kara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mutum ne yake zama cikin shakku, ko shi na ƙawata mishi cewa ya samu wani abu a cikin sallah, kamar ya yi iska ko bai ba, ko yaushe yana cikin tunanin kwankwanto sallah alwala ta walwale ko ba ta walwale ba. Fa sai Annabi sai la yansarif, kada ya juya bar sallar shi, hatta ya sama sautan, sai ya ji sautin wannan dusar, aw ya ji da rihan, ko kuma ya ji warinta. Malamai suka ce hadisin yana nuna alƙa'ida al'amma, cewa abin da ƙa'ida ta gaba ɗaya, annal asla, abin da asali shine mutum yana nan kamar yadda yake. Cewa kenan shakku ga hadasi la yabtul wudu, ba lalata wala sala, ba lalata sallah. Wannan yana nuna mana kenan yanzu bai halatta mutum ya kada sallar shi ba da ghairi sababin bayyin, ba tare da sababi bayyananne ba. Cewa idan iska ya hito daga bayan mutum bi sautin, da sauti ne, aw bi ghairi sautin, ko babu sauti, na qadda lil wudu'i wala wala. Nan da aka ce sai ya ji sauti ko ya ji wari, na ainihin sai ya samu kenan ne yaƙini. In akwai yaƙini kenan ba mi ba wala. Walau kana la yasma, yana bai ji ba, wala yashtam, kuma bai jin wari shi. Ai akwai wanda bai jin wari ko? To shi bai jin wari, sannan kuma bai ji, balle a ce ya ji sauti ko ya ji mi ko ya ji wari. A wani hadisi an ka ce sai ka ji sauti ko ka ji mi wari. To idan mutum ya kasance la yasma, bai jin sautin, bai jin wari ba, wata ayyan, amma sai ya samu yaƙini bi ghairi hadin tariqaini, ba ta waɗannan hannayen a hanyoyin guda biyu ba, saboda shi bai jin sauti, bai jin wari. Amma akwai duk inda iska ne, kai iska wanda ba da sauti kana iya ji ko ba ji, kana iya ji ga jikin ka cewa yanzu akwai wani abu da ya yi ya hito. To da ya ji wannan, in taqada wudu'a, shi ke nan rashin ta yi ta warware. Da haka wani abin da ake so sai ka samu yaƙini da tabbaci da wani alwala sannan ka bar ni, sannan ka bar sallah. Amma kwankwanto kawai shi kan wannan baya sa ka baro sallah da ake yi, bai sa ka ce alwala ta yi ta walwale. Wannan shi domin da zama a ce a wannan hadisi shi ma insha Allah ta'ala. Kuma nan za mu kwan sai dai Allah ya nuna mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.